Kamar yadda al'umma suka sani, rigingimun masana'antar Kannywood, musamman rigimar Rarara da Naziru Sarkin Waƙa, wanda al'umma da dama sun san cewa jajirtattu ne kuma wani manyan mutane ne fitattu a cikin harkar waƙa. Naziru Sarkin Waƙa a ɓangarensa gwani ne, sannan shi ma Rarara kuma a ɓangarensa gwani ne, wanda mutane da dama na cikin masana'antar Kannywood sun raba ƙafa. Waɗansu mutane da dama sun fi tafiya a ɓangaren Rarara sakamakon wasu abubuwa da suke faruwa da shi, saɓanin shi Nazirin kenan. Da shi Rarara ya raba masana'antar Kannywood biyu, idan ba a manta ba, a shekarun baya kafin wannan abin da ya faru na yanzu da ya kasance, Rarara ya raba masana'antar Kannywood gida biyu, wanda ya ɗauki ɓangaren Ali Nuhu wajen jarumai ƙwaya 100 ya tafi da su ƙasar Nijar don yi wa Bazoum godiya da murnar samun nasara. Wanda kuma a kashi na biyu aka ga ya ƙara ɗaukar wani ɓangare tare da Adam A. Zango, su ma da jaruman masana'antar Kannywood kamar wancan adadin. Bayan dawowar tasu ne aka ga shi Rarara yana rabon mota. A wannan lokacin ne ma ya ba wa Tijjani Asase, ya kuma ba Jamila na Gudu. Amma an wayi gari da dama mutanen da suka bijirewa shi Naziru Sarkin Waƙa suna daga cikin wayancan mutanen, wanda kuma mutane ka iya cewa dan Naziru Sarkin Waƙan bai ba su wani abu ba, amma an ga irin kyauta da Rarara yake yi wa su jaruman masana'antar Kannywood kenan. Ana cikin haka kuma a yanzu haka magana da ake yi, ana ganin babu wani a cikin mawaƙan nan wanda yake taimakawa mutane irin Rarara, amma kuma an manta da shi Naziru Sarkin Waƙa, irin abubuwan da ya yi na wata rigima da ya kashe na Ladin Cima lokacin da aka ce naira 3,000 ake bata idan an yi fim, wanda kuma ya ɗauki naira miliyan 2 ya bata. Akwai kuma Fati Slow Motion, wanda ita ma jaruma ce a masana'antar Kannywood, ya ɗauki wannan kuɗi ya bata. A rahotanni dai sun bayyana cewa shi ma Naziru Sarkin Waƙa a ɓangaren sa yana wasu abubuwa a ɓoye, wanda kuma idan ya yi a ɓoye, tun da nashi ɓangaren masarauta ne ba ɓangaren waƙa ta siyasa ba, za a iya cewa shi kuma Rarara yana yi ɓangaren siyasa. Idan ba a manta ba, ita Aisha Humaira, matar Rarara kenan, kafin ta zama matarsa a shekarun baya, wanda aka bata ɗaya daga cikin wani ragama na bawa mutane raba musu da watan azumi ana kiransu a waya, wanda Rarara yakan yi list ɗin jaruman masana'antar Kannywood wasu da dama da kuma iyaye wanda suke gabata ba ma san fuskokinsu ba, yakan taimaka musu a wannan lokacin, har aka samu wani jarumi daga ciki wanda ya ce shi ba zai karɓa ba saboda ayyana sunansa a cikin social media da kuma irin yadda aka rubuta shi da kuma irin kiran da aka yi masa. Sai da ya tambaya akan ita kanta Aisha Humairan, ya ce idan Rarara yana so ya fito wani mukami ne sai ya gaya wa mutane, amma wannan abin da yake mana ba mu ji daɗi ba, ni kuma nawa na yafe, ba zan ma karɓa ba. Wanda wasu kuma suna ganin wayannan jarumai da dama da suke bijirewa Rarara kamar suna ɓangaren Naziru ne, wanda kuma bincike ya tabbatar da ba sa ɓangaren Naziru, kawai dai ba sa mu'amala da abin da aka zo musu da shi ne na zahiri, ma'ana dai kar a yayata su idan za a ba su wani abu. Wanda kuma duk shekara ana samun Rarara yana yin wannan ɓangaren, Naziru kuma shi ma yana yin wannan ɓangaren. Amma a yanzu haka bayan wannan rikici na Rarara da Naziru Sarkin Waƙa, masana'antar Kano ta fara tambayar kanta akan ita matar Rarara kenan, Aisha Humaira, ta kasance matarsa ta uku kenan a cikin masana'antar Kano, jaruma ce, wanda kuma an ga wata ƙungiya da aka yi ita kaɗai ce mace a cikin wannan ƙungiyar. Kafin tarwatse wannan ƙungiyar ta yi jajirtattun abubuwa da aka dinga yabanta a wannan lokacin, wanda abin da ya shafi Aisha Humaira na wancan lokacin na siyasar jihar Kano, wanda kuma ta zo ta ɗauko cewa a zo a zaɓi wani ɗayan daga ciki, aka sanar da cewa Aisha Humaira ba 'yar jihar Kano ba ce, ba ta da hurumin da za ta ce a zaɓi wannan gwamnan, kada a zaɓi wannan gwamnan. A lokacin da ya taɓa ofishin Kwankwasiya, 'yan Kwankwasiya kuma suka dinga neman taruwa a jallo, wanda ana ganin cewa Aisha Humairan ta shiga wani layi na siyasa wanda ba jihar ta ba, wanda idan ɓangaren shugaban ƙasa ne ta iya magana saboda ita ma 'yar ƙasa ce, wanda sun yi mata ƙorafin cewa me yasa ta yi magana a matsayin ta ce Gawuna a zaɓi a Gawuna, kar a zaɓi Abba Gida Gida. Wanda kuma da dama Aisha Humaira ta je filin zaɓe a wannan lokacin, shine abin da ya same ta a wannan tare da 'yan Kwankwasiya. Kada kuma ta za mu dinga kawo muku abubuwan da suke faruwa a cikin masana'antar Kannywood. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da ganin shirye-shiryenmu.